Salamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau kuna tare da Adizatu a cikin sabon shirinmu mai suna Tell Your Story. Faɗi labarinka ko faɗi labarinki ko faɗi labarinku. Wannan shiri shiri ne da zai dinga zuwa muku kowane mako sau uku. Sannan kuma za mu dinga sakan muku wannan program ɗin da misali ƙarfe 11 dare. Ka ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza, inda za mu dinga kawo muku wannan show ɗin. Wannan shirin namu zai dinga kawo muku labaran gaske, na farin ciki ne, na baƙin ciki, abin dariya, abin mamaki, amma fa na gaske ne. Sannan idan har kina da labari ko kana da labari da kake so ka turo mana, za ka iya ka turo mana a email ɗinmu, inda za mu yi selecting, za mu zaɓa, sai mu karanta, sai mu yi sharhi a kai. Da fatan dai za ku ji daɗin wannan sabon shirin namu. Ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza Gabon, inda za mu dinga sakan muku wannan sabon shirin namu. Salamu alaikum. Sorry. Labarinmu na biyu. A lokacin da na samu aiki, da shi na fara haɗuwa ofis ɗinmu. Before in haɗu da kowa. He started chatting me kaɗan-kaɗan. Idan na sa story a WhatsApp, ya dinga cewa kamar he knows me a wani waje. Sai na ce mishi ba ni bace ba. A haka, a haka dai ya yi ta trying to get close to me. Yana bani shawara wai in yi aure, sai na ce ban da saurayi saboda my past relationships ba su yi kyau ba. Don haka na daina soyayya. Sai ya yi ta insisting ya zo shi gaskiya sona yake, he truly love me. Aure na ma zai yi, na ce mishi gaskiya ko zan yi soyayya ba da shi zan yi ba saboda I cannot date in my workplace. That's fair. Ya dage fa, ya nuna min duk duniya ba wata sai ni. Ah, irin ku suna da yawa. Wallahi Aunty Hadiza, this guy ba ƙaramin actor ba ne ba. Yanda kika san duk duniya ba wata ɗin sai ni. Kuma yana da mata, amma baki ga yanda yake nuna min yana so na ba. Har kowa a ofis ya sani. To, ke da kike gudu a yi soyayya a ofis kuma? Anyway, bari mu ci gaba. Salamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau kuna tare da Adizatu a cikin sabon shirinmu mai suna Tell Your Story. Ba ni labarinka, ba ni labarinki ko kuma ba ni labarinku. Ku rubuta mana a email. Za mu karanta, za mu yi sharhi a kai. Labaran nan na gaske ne. Saurayina zai yi aure next week, kuma da student ɗina zai yi aure. Wai matar shi ta ce sai mun rabu. Duk abin da yake faruwa tsakaninmu tana gani a mafarki. Kamar ya. Ka ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza, inda za mu dinga kawo muku wannan show.
Kuna nan kuna yawo kuna yada mini suna wai na taɓa kulle babana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan an zo an yi ƙarya akan mutum ko an zo an ba da labari akan mutum, kafin ka yi judging mutum, ka nemi ɗayan side of the story ɗin. Shiri ne da zai dinga zuwa muku kowane mako sau uku. Sannan kuma za mu dinga sakan muku wannan program ɗin da misali ƙarfe 11 dare. Ya 'yar shekara 9 take, an yi mata aure. Alluran da ake wa dabba shi aka yi mata. Kuna so ku ji? Gashi ta faɗa muku. Faɗi labarinka ko faɗi labarinki ko faɗi labarin. Ina da access da wayan shi. He is showing me duk duniya ba wata sai ni ɗin. Har da su kuka fa yake min. In raina ya ɓaci, Ya yi kamar tashin duniya shi ya zo. Ya ce ba wanda ya isa ya raba mu. Ok, actor. Komai yake yi ni ce priority ɗin shi. Shawara ma da ni ake yi. My friend, you will see shege. Kwatsam ya canza mun, ya fara bani attitudes. Wai matar shi ta ce sai mun rabu. Duk abin da yake faruwa tsakaninmu tana gani a mafarki, kaman ya. Ko dai ya kirkiro kayan shi ne. Don haka kawai ya ce in yi haƙuri. Oh, sorry. A halin da ake ciki yanzu ya danna min block. Sorry. I can feel your pain. Sorry. Wulaƙanci kala-kala. That's not okay. Mutum da kace kana so kuma bayan ka danna mata block sannan kuma ka wulaƙanta ta. Sai ta ce mutumin da cannot even raise his voice a kaina. To anya akwai lafiya cikin wannan sabgar? Ta ce matar fa da aka rabu da ita saboda sanda nake zamani ko message ta yi sai an yi min forwarding ana cewa bata isa ta raba mu ba. But message ɗin matan shi yake tura miki. Duk namijin da zai ɗauki sirrin matan shi yana tura miki, to ke ma fa idan ya aure ki ma zai kwashi naki ya ba wa wata. Nan akwai kuskure. Kuma sannan wallahi duk namijin da yake haka munafiki ne. Irin wannan fim ɗin nan ne da ake cewa munafikin maza mata. So, because ban ga dalilin da zai tura miki text na matar shi saboda kawai yana so, kawai I feel like yana so ne kawai ya nuna miki cewa yana son ki because yana neman wani abu a wurin ki. Idan ya samu ba zai rabu da matar shi saboda ke ba. Sannan kuma ba zai so ki fiye da matar shi ba. Saboda idan har da gaske yana son ki, da ba za ki daɗe a waje ba, zai aure ki kamar yadda ya aure matar shi ya ajiye ta. Allah ya sa mu dace. Maza. Peace. Ba a cewa komai.